Assalamu alaikum wa barakatuhu. Al'umma masu bibiyan mu a wannan channel namu mai suna Hausa Top Artist, yau mun zama muku wata labarin wata ƙabila ce wacce take da abin mamaki. Wannan ƙabila, kamar da kuke ganin wannan ƙabila, bakin su da kuma yadda suka yanka bakin su da kunnuwansu, za ku tabbatar da cewa wannan ƙabila ƙabila ce mai ban mamaki, ƙabila wanda take yankin wannan. To, a taƙaice dai to al'adar wannan ƙabila shine yanka baki. Kamar da ka gani, za a yanka tsakiyar leɓe. In an yanka an kwakware shi, to sai mace kenan a dinga sa mata, mace ake ma wannan abun kamar yadda kuka gani a wannan hoto na yanzu. To sai a sa faranti a bakin macen. In an sa faranti, to ba har in farantin ya girman bakin ki, sai daga baya a ƙara ɗauko wanda ya fi shi a ƙara sa miki, haka har sai ya kai kamar girman wannan fankacece ƙatoto kenan, ya daidai da leɓenki. Yayin da aka sa miki farantin daidai da wannan, to a lokacin shine bakinki ya zama babba kenan. To kin cika mace, kin zama jaruman mace kenan. Daga nan sai a miki aure, a aurar da ke. Al'adar wannan ƙabila, duk macen da bata da wannan yankan baki ko da ko ya gani, to su a wajen su ba jaruman mace bace, kuma aurenta ba za a bata sadaki da yawa ba, za ta aure a wulaƙance. Wata ma za ta rasa miji za ta aura, saboda ba a kallon ta a matsayin jaruma wacce za ta iya zama aure har ta kula da 'ya'ya. Ta yadda baki da wannan yankan bakin, baki jure an miki ba, ballantana ki kula da 'ya'ya, sai yasa wannan ƙabila suke da wannan abu. Shi muke cewa mata Hausawan mu, shin za ku yarda a yanka muku wannan abun? Da a ce a ƙabilar Hausa a ƙirƙira haka, a ce mace ya yanka mata nan za ta yi aure, shin za ki iya jure a miki don ki samu miji za ki aura, sannan kuma a kalle ki a matsayin jaruma? Sannan abu na biyu, wannan abun muna gode ma Allah da yi mu a matsayin musulmi wanda muke koyi da musulunci, muke koyi da al'adunmu, kuma ya zama al'adunmu baya da irin alaƙa da irin wannan. Al'adunmu al'adu ne masu kyau, masu daɗi, da haka muna alfahari da wannan. Wannan ƙabila kenan wanda sun da kwana aka gano su kuma aka yi mamaki dangane da yadda suke al'adunsu, ko kaman ba mutane ba, ga su nan dai. To wannan shine kaɗan kenan daga al'amarin duniya. Kamar yadda kuma a manta, wannan channel namu za mu yi ƙoƙari muna kawo muku labaran ƙabilu kala-kala wa'inda suke da abin mamaki, wa'inda yana da kyau mu san ƙabilun su. Wasu ƙabilan masu cin naman ɗan uwansu ma, wasu ƙabilan masu kaza. A wancan ɗin da kaɗan kaɗan za mu na kawo muku. Kada ku manta ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa da liking da.